Ta'ala mai komai mai kowa da ya ba mu ikon kawo ziyara wajen shugaba na wannan gida, wanda a matsayinmu na masu harkar sufuri na ɓangaren taxi mun zo mu kawo masa ziyara ne don ganin cewar yana daga cikin masoya wannan jiha tamu mai albarka, wanda kuma hakan insha Allahu mune masa fatan alkhairi da yadda ya shigo ofis ya tarar da aiki a ofis, an tafi an bar masa aiki, zai zo ya bar ofis insha Allahu ba aiki. Ba don komai ba saboda yadda gida ya koma a gwamnatin baya, mu mun tabbatar da cewar Allah ya kawo wanda yake da kishi kuma yake da jajircewa kamar yadda mai girma gwamna baya bacci, to ga abokin aiki ya samu a wannan gida wanda insha Allahu zai fitar da shi kunya wajen wakilci da ya bashi na wannan gida da amana. Don haka muke roƙon Allah ya shiga lamarin bawan Allah nan. Allah ya riko da hannayensa, Allah ya wuce masa gaba. Dukkan wani sharri da zai biyo baya Allah ya kawar da shi. Dukkan wani alkhairi da bai iso ba Allah ya bashi ikon jawowa ya shigo da shi wannan gida don ya tabbatar da an samu kafa ta sadarwa ta zamani da za a nuna a duniyar siyasar Najeriya gwamnatin Kwankwasiyya gwamnati ce da take so ta tabbatar da cewar siyasa ana yin ta ne don cancanta, kamar yadda matasan nan namu suka jajirce suka tabbatar da wannan gwamnati tamu, to su ma shugabanni sun jajirce wajen su tabbatar da mulki na amana, ba mulkin da za a zo ana cuce-cuce ba, ana kwashe kuɗi, ana muzurai, ana cutar da al'umma, ana yi musu abubuwa na marasa daɗi. Yau gashi a jihar Kano mun samu wani canji, wanda wannan canjin farin ciki ne ga al'umma wanda suka zaɓi gwamnatin da wanda ba su zaɓa ba, sun tabbatar akwai adalci a cikin wannan shugabanci na Kwankwasiyya. Don haka muke roƙon Allah ya tabbatar mana da nasara a kujerar da Madugu yake nema na shugabancin wannan ƙasa. Allah ya kai shi ita, Allah ya ba shi ikon yi mana adalci in ya hauta wajen tabbatar da adalci talaka, ya tabbatar da shugabancin siyasa ta ɓangaren Kwankwasiyya amana ita ce amanar da ake isar masa da ita. A taƙaice, kamar yadda muka kawo wannan ziyara, mun kawo wannan ziyara ne don mu jaddada goyon baya a kan wannan shugabanci na wannan shugaba namu, domin mu maƙota ne na wannan waje. Muna zaune a wannan waje, muna gudanar da sana'o'inmu, wasu za su yi tafiye-tafiye, ga 'yan adaidaita sahu muna tare da su, kowa yana da abin yi. So samun wannan shugabancin nasa sai muka ga dacewa na mu kawo masa ziyara, mu tabbatar masa da goyon bayanmu da jajircewarmu wajen taimakonsa lokacin da ya buƙaci haka. Domin sau da yawa za ka ga wasu abubuwa da suke faruwa na rashin daɗi wanda shi shugaba ba zai so haka ba don yana so ya gyara. Idan babu goyon baya ba zai iya aiwatarwa ba. To muna shirye mu ba shi goyon baya a duk lokacin da ya buƙata daga ɓangaren mu. Saboda halin lokaci zan taƙaita. Sunana Yusuf Iliyasu Usman, wanda aka fi sani da Ɗan Zaria, ciyaman taxi tsaya da ƙafarka Hotoro. Jama'a, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ina godiya da Allah ya haɗa mu a nan gurin, muka taho ƙwanmu da ƙwarƙwatar mu gurin mai girma MD don mu kawo masa ziyara, mu zo kuma mu taya shi murna da kujerar da Allah Ubangiji ya riga ya bashi. Da farko dai ni sunana Sadiq Umar Muhammad, ni ne shugaba na 'yan adaidaita sahu na ƙaramar hukumar Tarauni, da kuma wanda yake zama a nan daga nan zuwa round zuwa Gyaɗi-Gyaɗi, insha Allahu a ƙarƙashina yake. So da farko dai mai girma MD, muna maka albishir ɗin cewa akwai shugabanci da yake sama da mu na 'yan mota, na 'yan taxi wanda suke sama da mu. Duk tsari da yake na gaskiya wanda yake ya yi cikas da doka ko wanda ya saɓa wa doka, mu ba za mu yi shi ba, domin duk abin da za mu yi muna koyi da su, kuma suna guiding ɗinmu, suna ɗora mu akan hanyar da yake ta daidai, saboda su ne manyanmu. Abu na biyu, mu dai muna bakin gate, gurin zaman mu ne kuma sana'ar mu ce harkar adaidaita sahu. Tun lokacin da Allah Ubangiji ya sa muka ji announcing ɗin cewa kai ne ka zama shugaba na wannan gida, gaskiya mun ji daɗi, saboda ko da wasu daga cikin mu ba su san ka ba, mu muna da labarin ka. Magana ta gaskiya, jajirtacce ne kai, mai tausayin al'umma ne kai, kuma kai mutum ne na mutane. Abu na biyu, bayan jajircewarka akan aiki, mutum ne kai wanda idan aka zo fanni na aiki, aiki kawai za a yi.
Babu wasa a ciki. To muna gode wa Allah da Allah ya turo mana kai wannan gida, saboda duba ga da bibiya da muke da jin wasu tsare-tsare wanda yake na sirri ne, amma abu ne na alkhairi, dole mu gaya al'umma saboda su taya ka da addu'a. Abubuwan da ka shiryo wannan gida wanda muke tunanin za a zo a yi wannan gida, muna roƙon Allah ya dafa maka, Allah ya baka ikon zartar da wannan aikin, saboda idan kai wannan aikin kowa ma zai ji daɗi, kuma ko bayan baka gidan nan za a ce ai wane wane shi wannan aikin. Ina tabbatar muku da cewa muna gaya Ubangiji, muna mai taya ka addu'a, wannan gidan sai ya zama kamar abin da ba a taɓa tunani ba, ma'ana sai an ga ci gaba a cikin gidan nan wanda ba a taɓa tunanin za a gan shi ba, da izinin Allah. Kuma a gurguje, tun da ba lokaci, muna sake maka addu'a, mai girma MD, Allah Ubangiji ya sa ka riƙe ƙasar nan ta fannin wannan aiki naka tun daga wannan matakin jiha, Allah ya kai ka inda ma ma tunani, saboda ci gaban da za a iya samu a wannan guri. Kuma muna sake roƙo, muna kawo ƙoƙon mu ga mu da muke harka a so da mu masu motocin. Daga ciki akwai wanda suke, wasu daga cikinsu they are graduates, wasu they are NCE holders, wasu they are secondary holders. So muna miƙo ƙoƙon baran mu, idan Allah Ubangiji ya sa muna da rabo ta wani ɓangare, ba lallai sai a nan ba, kai ku ne idon gwamnati a ko'ina. Kuma duba da jajircewa mun san in abin alkhairin ya zo za mu iya ribatarsa ko mu ci ribarsa. Muna miƙo ƙoƙon bara ko da za a ji wani abu ya taso a wancan ɓangare, muna gefe, muna da wayannan masu kwalaye da ya kamata a ce an abun nan, idan muna da rabo kenan. So abu na biyu, muna ƙare maka addu'a, mai girma MD, Allah ya dafa maka, Allah Ubangiji ya shiga al'amuranka, mu ma kuma da muke baki.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, tsira da aminci ƙara tabbata a shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiyar mu ga Allah subhanahu wataala. A taƙaice, a gurguje, duba da yanayi na lokaci, an samu gajeren lokaci na wannan rana tamu ta Juma'a. Mai girma MD, wannan tawaga da ka gani, kamar yadda mai bayani na baya ya magana, duka 'yan gwagwarmaya ne kuma jajirtattu ne a cikin wannan tsari, kuma magoya baya ne na haƙiƙa. Duk layin da muka ce a yi, shi suke yi. Duk layin da muka ce a bari, suna haƙuri su bari, ko da suna da buƙatar yin abun. In dai muka hango muka tabbatar da cewa bai dace a yin ba, muka ce su haƙura, duk soyayyarsu da abin za su haƙura. Ni da nake magana sunana Yusuf Ismail, ni ne PA na former ɗan majalisa Geza da Gabasa, Right Honorable Musa Ado Tsamiya Babba, shine kuma SA Dirani na mai girma gwamna a wannan lokaci. Duba da yanayi, ni daman tun a yawon kamfen na san ka, na san halinka, kuma na san irin gudunmuwar da ka bayar. Lokacin da Nura ya ce mini ai kai aka yi wa MD na wannan gida, muna tare da shi, na ɗaga hannu na ce Allah mun gode maka, saboda an ajiye ƙwarya a gurbinta, saboda jajirtacce ne. Ko a yawon kamfen duk inda kake kana kazar kazar ka ga menene zai kawo, menene zai wannan. Dan kusan portfolio local government ɗin nan, ina jin local government bakwai ce mu ba mu je ba tunda aka fara wannan harka. To mune maka addu'a, mune maka fatan alkhairi, dukkan alkhairan da yake cikin wannan tsari Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. Allah ya riko da hannayenka, Allah ya haɗa ka da abokan ayyuka na alkhairi waɗanda za su kawo ci gaba wanda duniya za ta gani, a tabbatar da cewa mai girma gwamna ya yi hange kuma ya yi tunani ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Ba don komai ba, kowa ya san wannan tsari namu na Kwankwasiya. Kullum duk wanda ka gani a cikin tsarin Kwankwasiya ina faɗi tashi ne ya ga me za a yi, ya ga ci gaba a cikin wannan tsarin, saboda ita wannan tafiya tamu tafiya ce ta masu amana. Wallahi Allah, duk lokacin da na ɗauki jar hular nan na sa ta a kaina, duk wani abu wanda yake zai zubarwa da wannan tsarin kima, wallahi ko ina son sa zan haƙura da shi. Saboda haka mune maka addu'a, mune maka fatan alkhairi. Allah ya yi riko da hannunka, Allah kuma ya jagora, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa yanda aka fara lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah. Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana. To Allah ya haɗa mu da alkhairin amanar da Allah ya haɗa mu da ita. Da farko MD, sunana Ahmad Musa Kaini, wanda aka fi sani da Zazu. Duk wanda aka ce wa Zazu kuwa magana ce ta aiki. Duk kuma ɗan Kwankwasiya akan haka aka san shi. Ba maganar zama, ba maganar wasa. Sannan muna godiya da jinjina da jin daɗi. Daman ubanmu Da jagoranmu magana ake ta matasa. Sai Allah ya ba mu MD matashi, sai Allah ya ba mu gwamna matashi mai tausayin matasa. Sai muka ce to mu wannan ai lafiya ƙalau, komai ya zo daidai, ba don komai ba saboda jin daɗi na 'yan adaidaita sahu na Tarauni Local Government. To na ji daɗi sosai da ganinka da yanda kake, kamar yanda na san duk wani ɗan Zazu haka yake. To yanzu ni ba ni kaɗai ne Zazu ba, akwai mai gidana Zazu, na samu MD, shi ne Zazu na na farko. Kafin a kira ni da shi ne Zazu na na farko, saboda yanda yake ma tafiya kana ganin ɗan daudu, kana ganin mutum Zazu ka san shi. To duk ɗan Kwankwasiya mu ba mu da wannan, kaga mutum yana tafiya lamo lamo, a'a babu. To ta nan muka tabbatar da cewar alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah da wannan daraja, don daraja ce sai ka isa Allah zai maka. Ba abin da ba mu gani ba a baya, mun ga cin kashi iri-iri, mun sa jan hula muna aiki, an ce mana mu ustazan ƙarya ne saboda ba ma bin abin da ya kamata, saboda an gaja a kanmu. To wannan muna gode wa Allah a taƙaice saboda lokaci. Mun gode, mun gode, mun gode ko da wannan tarba, Allah ya saka da alheri. Mun san kuma insha Allahu duk wani kukanmu, duk wani kukanmu wallahi mun gama insha Allahu, in Allah ya yarda duk wani kukanmu alhamdulillah mun zo wajen. Muna godiya da jinjina. Allah ya taya riƙo, Allah ya taya riƙo, Allah ya dafa ma, Allah ya dafa ma. Abin da kake da ƙuduri ka yi mana ko ka sa a yi mana, Allah ya baka iko, Allah ya baka duk wani iko, duk wani mugu kuma da muguwa Allah ya raba ka da shi, Allah ya raba ka da shi, na fili da na ɓoye, kai ko a Madina yake, ko a Madina yake, Allah ya raba mu da shi. Yawwa, assalamu alaikum.
Shi cin hanci ba sai lallai an ɗauki kuɗi an baka ba. Akwai abin da za a yi maka wanda shi kuɗin ma ba zai iya ba. Na zo da niyyar duk in tashe ku daga titin nan. To amma wannan ziyarar ta soke komai. Dama babban dalilin da yasa nake so in tashi mutane, ba zai yiwu a riƙa zuwa ana toshe gate ana wanke babura a wajen ba, kuma ana shaye-shaye. To amma tun da yanzu shugabanci ya zo, duk abin da aka ce da kai akwai shugabanci, to akwai tsari. To yanzu na aminta na kuma yadda a ci gaba da zama. Kuma abin da kawai nake so in yi kira a gare ku shine a tsaftace mana wajen nan. In ma aikin gayya za a yi, na ga kan titin nan namu kwatamin da aka tara a wurin masu babur da suke wanke-wanke an share mana shi. Amma idan aka gangara ƙasa, duk wankin da za a yi ba mu da damuwa, amma ita kwalta ana wanki a kanta to za ta mutu. To idan kuma kwaltan nan in ta mutu to akwai damuwa. So gara mu yi zama, ku kuna ƙaruwa, mu muna ƙaruwa. Ai da a ce an zo da wasu mutane suna zaune a guri waɗanda ba a san su su waye ba, gara ka zaunar da mutanen da kai ka san su sun san ka. To da wannan da izinin Allah nake tunanin cewa insha Allahu zan zauna da shugabanci, mu ga wace hanya za mu bi, ko wani kankare a yi muku, ko dai wani gu dai da ya kamata a waje mu samu mu yi shi kamar car wash, inda mutane za su riƙa za su wanke ke baburansu. So amma abin da ku kuma nake so ku ɗauka alƙawari a tsakaninmu shine tsaftar waje da kiyaye doka. Dan ba zai yiwu in gan ku da kamala kuma mu ga wasu suna shan wiwi a wajen ba, babu daɗi. So ni yanzu kamalarku da bayananku sun saukar da ni ƙasa. Da izinin Allah wannan ƙungiya taku guda biyun Duk abin da kuke buƙata a nan layin, in Allah da za a yi shi. Kuma dama ita Kwankwasiyya ba burinta ta ƙwace wa mutum wuri ba, burinta ta nemo mata ta ƙara maka. To amma a Kwankwasiyya doka da oda mu aikinmu kenan. Ka yi bayani cewa idan ka saka jar hula ma akwai abin da kana son ka yi, amma don kar ka ɓata ta sai ka haƙura. To ya masu jar hula za su zo da rana tsaka suna shaye-shaye? To wannan ina so ku ɗauki nauyi, ku sa ido. Dagaci ya zo min nan jiya, mun yi magana da shi. Da ya ce ma zai kira ku gabaki ɗaya. Na ce saboda ba na so in ɗauki wani mataki shi bai sani ba. Ya ce zai kira ku gabaki ɗaya. In ya kira ku gabaki ɗaya za a zo za a zauna, za mu shimfiɗa ƙa'idojinmu. Na ce ba zan kori kowa ba, amma abin da nake so mu shimfiɗa ƙa'idoji. To yanzu shi dagaci mun hutar da shi. Kun zo da kanku da kanku, kun kawo kanku, kuma mun tattauna, kuma kun yi bayanai, kuma mun gamsu da bayananku. Kamar yadda muka yi wa Hotoro alƙawari, na ce nan ba da jimawa ba kaɗan insha Allahu duk 'yan makarantar da ta lalace CTV za ta je ta gyara ta. Saboda duk inda aka ce akwai wata ma'aikata ko masana'anta, to yana da kyau ta riƙa kyautatawa mutanen wajen. Duk ɗan borehole ɗin da ya lalace za mu iya zuwa mu gyara shi, mu pumping ruwa ya fito, mu saka hukumar gidan talabijin na ARTV ne suka gyara. To dama abin da muke so shine gwamna ya turo mu ya ba mu amana, za mu taya shi aiki in Allah yadda. So yanzu ina so ku je ku zauna ku tattauna a tsakaninku, ku ga yadda za a yi a share mana dattin da aka zuba, kuma ku tabbatar da cewa a kan kwaltanmu ta shigowa nan an daina wankin mashin, kuma ku tabbatar da cewa an daina yi mana na shaye-shaye. Shugabanci kuma ya samu lokaci su zo mu zauna, zan je wajen in kai ziyara in dudduba in dudduba. Shugabanci kuma ku zo min da proposal ku ga me ya kamata mu yi in Allah ya so. So ba tare da ɓata lokaci ba, yau Juma'a, sallah za ta iya samun mu yanzu a nan wajen. Shi yasa muke ta ƙoƙari, ga Nura nan ya sani, muna ta gyare-gyare a nan. Nan gaba kaɗan in Allah da wannan masallacin za mu mai da shi masallacin cin Juma'a. Yadda ba sai kun yi nisa ba, ba za ku bar sana'o'inku da nisa ba, mu ma ba za mu bar tamu sana'ar da nisa ba. Ga masallaci daga buhu sai tukunya. So don haka ina neman Allah ya muku albarka. Na ji daɗi kuma na gode. Ina fata Allah ya mai da kowa gida lafiya.